Iyaye, ya kamata kullum mu riƙa kula. Yanzu wannan yarinyar da kuke gani cikin keji, da yadda take cin abincin nan da kuma yadda kuke ganin al'ummar nan. To abin da ya faru da ita, ana tsammanin sunanta ma Aisha. Ana tsammanin wani saurayi ne ya tafi da ita gurin biki, ya bata wani abin shaye-shaye ko ƙwaya ko wani abu, har ta rasa inda hayyacinta yake. A inda ma a gurin ma sai da ta yi bayan gida, ta mai da kanta tsirara, tana ta sabbatu, an rasa inda ake. A inda kamar yadda na faɗa muku ake zargin cewa kamar wani saurayi ne ya ɗauke ta ya je da ita wurin wani biki, har ya zo ya kawo ta wajen wani masallaci ya ajiye ta, har yanzu bata san inda kanta yake ba. To akwai wata malama Safiya, ita ce ta fara duba ta, ta mana bayani yadda suka samu wannan yarinyar da ake zargin cewa sunanta Aisha.
Yau to mun waye gari da abu mara daɗi. Ni na ga 'yan kwamiti, muna da 'yan kwamiti a nan layin. To shi ofisa yarinyar nan ya ganta ta zo masallaci tare da wani saurayi. To tunda su 'yan kwamiti ne suna lura da abubuwan da yake tafiya na unguwa, sai suka zo suka same shi suka ce, "Me kuke yi a nan?" Sai ita buɗe baki ta ce sallah za ta yi. Aka ce to tunda sallah za ta yi, ai shikenan, tunda ibada za ta yi. To daga nan kuma aka batta ko ta shiga masallacin ne, to ban san abin da yake tafiya ba dai, sai dai ko aka bugar da ita ne. To aiki na ne, su sun san ina yin wannan aikin, sai suka kawo min ita. Da suka kawo min ita, na yi bakin iya gwargwadon yin ƙoƙarin abin da zan yi mata, abu sai ya ci tira. To da na lura sai na ce to ko a kai ta sakatiri ne, wannan abin kamar ya taɓa kwakwalwarta, a kai ta sakatiri. Amma ayatul kursiyu dai bai wuce ba a bakinta. To an kai ta sakatiri, duba da duban dai ba su ga kowa nata ba, su ma gaskiya ba su karɓe ta ba. To shine shi wannan shi ofisa dan kwamitin layin mu shine ya ƙara dawo da ita, shine aka yanzu an rufe ta a wajen inda suke rufe ma yara haka in suka zo inda suka yi dan laifi haka. To an rufe ta, sai take ta tuba kayanta, tana ta tuba kayanta. To kuma a hasashe sai muka lura kaman kila an shayar da ita wani abu ne, dan saurayin da aka gansu da shi fa ya gudu ya ban mu da ita. To mun yi dabarbaru iya dabarbarun da za mu yi, yanzu dai mun samu Allah subhanahu wataala ya kwantar da abubuwan da take, dan tafi awa 3 a tsaye tana aikin ƙarfi, tana bige-bige, maza sun rirriƙe ta ma sun kasa. To sai dabarbarun da muka yi a sanin da Allah ya ba mu, muka dan bata wani abu, yanzu dai gashi dai mun samu ta kwanta.
Aya kuka same ta da kaya a jikinta ko ba kaya?
Muta. Da tsirara ta yi, a yanzu ma haka ta yi kashi.
Shi ne saurayin da kuka ganta kaya a jikinta a
To shi saurayin da aka kai ta da kaya a jikinta, da kaya a jikinta, amma daga ƙarshe sai ta zo tana cire kaya. Mun mayar mata da kaya kamar sau biyu kuma ta ƙara cirewa.
Da misalin ƙarfe nawa ne ko
Tun bayan sallah asuba.
Kuka same ta?
Eh, har kuma zuwa yanzu.
Yanzu wani yanayi take ciki ne mun ga?
To yanzu dai gaskiya mun ga sauƙi ga Allah tunda ta yi kashi. Yanzu da bakinta ma ta ce a kawo mata hijabi bayan mun dan kauce haka. To yanzu an kawo mata hijabi, amma ta yi kashi. Yin wannan kashin ina ganin ya kawo mana sauƙin al'amari, yanzu akwai sauƙi yanzu dai insha Allah. To yanzu ayatul kursiyu bai yanke a bakinta ba, ya ayatul kursiyu bai yanke a bakinta ba, dan na saukan mata ma da ayoyin ruƙa, kuma gaskiya ba bai yi alamun cewa iska ba ne, dan koda zuwa suke su tafe su shafe ta su tafi, gaskiya babu alamun iska a jikinta. Kamar shayar da ita wannan aka yi shine aka sako ta nan, abin da muke zargi ne.
Kwaya ko me?
Eh, muna ganin kamar haka ne.
To yanzu ya za ku?
Dan abin da muka jiƙa muka bata, muna ganin kamar shine yake zai saukar da wannan a nazarin. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu tsaftace ta, a sa mata kaya a jikinta, don ta yi kashi kaca kaca fa. Da wakilin shi mu mun yi iya bakin daidai gwargwadon abin da muka ga za mu iya. Da fatan kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Akwai wani kira da muke da shi ga amma?
Eh, a gaskiya za mu kira ga iyaye mu mata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce al'abu ra'i bai ce al'ummu ra'i. Uwa ke ce makiyayiya, kamar yadda aka ce makiyayi ya kiwaci abin da yake kiwo, kamar shanu, awaki. Idan ɗanki ta tashi ta zama munzulin budurwa, to ki saka mata ido, da wa take ma'amala, ina ta je bata sanar da ke ba, ina za ta baki sani ba. Har wannan yarinya ta kama hanya ta tafi, yarinya kamar wannan wanda yanzu in aka yi mata aure ma za ta iya haihuwa, amma a ce yarinya yanzu kamar haka ta fi awa, mun fi awa 4 da ita ba wanda aka gani nata ya zo. Ai ko kashi ma akwai wakilin shi. A gaskiya iyaye mata muna kuskure.
To bayan kun ji bayanin nata ne, akwai wata wadda ta mata wanka da kuma wasu mazauna anguwar sun ƙara mana bayani yadda suka ga halin da take ciki da kuma kira ga iyaye domin su riƙa kula da 'ya'yansu idan sun kai wani munzali.
Lalle abin da ya faru wani abu mai ban abin tsoro da abin mamaki da abin tashin hankali, abin da ya faru da duk ɗa na kowa ne. Wannan abin mun ga abin tashin hankali yau da safen nan.
To me kuka gani?
Kai, ai abin ba daɗi wallahi. Mun san abin da muka gani shine yarinya mun san ko me yake damunta ba. An dai Malama Safiya an yi da ƙoƙarin da za a yi mata na magunguna, abu dai bai abu nan ba. Amma yanzu insha Allah muna ganin abubuwa sun fara yin sauƙi, tunda ita da kanta wallahi tsirara ta yi, tana ta abubuwa, tana ta nuna ƙarfi haka, tana ta ɗan doke-doke haka. Abin da take yi kenan, amma ana ta dai ƙoƙarin ba ta magunguna da abin yanzu ya yi sauƙi, tunda da kanta ce a bata hijab ta sa. Tsirara take haihuwar uwarta, ƙaramin yarinya, cikakkiyar budurwa ce.
Kun san ta?
Mun san ta ba, mu san daga inda take ba wallahi.
A tunanin ku me ya faru da ita?
To mu dai a tunani muna ganin kamar ko ƙwaya ne ko kuma wani abu ne, mu sani ba, tunda a sanin gaibi sai Allah. Mu dai muna tunanin da ana ganin kamar ko iska ne ko aljani. Malama Safiya ta yi bakin ƙoƙari, aka ga ba dai shi ba ne. Gaskiya muna ganin ko ƙwaya ne aka bata a cikin ko wurin biki ne ko kuma ya ne, tunda dai bayan abin da bai faruwa yanzu ga matasa. To shi ne.
To yanzu ya za ku yi da ita kenan?
To muna ne dai muna ƙoƙarin dai Allah ya bata lafiya, ana dai ƙoƙari ƙoƙari, ana dai ta bata magunguna.
Kuna ganin yanzu za a dace da iyayen?
Insha Allah, insha Allah za a dace. Insha Allah za a dace.
Na zo na ganta a cikin wani yanayi, ni kuma uwa ce, ni ma na haifa. Kuma yanayin da na ganta, gaskiya abin da ya same ta ina ganin kamar zai iya faruwa da kowa. To shi yasa ni ba zan iya kyamace ta ba a matsayin uwa, kuma bisa ga kuma ma'aikata ne na asibiti. In muka ga irin wannan abubuwa, ya kamata mu nuna tausayi ne, ba wai ka guje mutum ba.
Yanayin ya kika ganta da kika je mata wanka?
Gaskiya lokacin da na zo na ganta, na je Islamiyya ne karatu, na same ta tana karanta ayoyin Kur'ani, tana addu'a, tana yin azkar. A lokacin gaskiya yanayin da na ganta abin tausayi ne gaskiya. Har na je gare ta sai ta ce min, "Mama," na ce, "Na'am." Ta ce, "Kawo mini hijabi." Sai na bar gurin na dawo gida na ɗauko hijabi na sa mata. Ta karɓa hijabin za ta saka, ta kuma ɗauka sai ta wurgar min da shi da ƙasa. Amma duk da haka ban ji haushinta ba, don gaskiya na san ba ta cikin hayyacinta, ba da son ta ta yi abin da ta aikata ba. To duk da haka ɗin muka kuma yin haƙuri a cikin hukunci Ubangiji, kuma abin ya ɗan sake ta. Da ya sake ta kuma ta nuna ita kanta abin ya dame ta, tana jin kunya, kuma ta ce, "Mama." To shi ne muka ce to bari a mata wanka. In aka mata wanka, hijabin da aka bata inda ta riga ta kazance dan ta yi kashi a jikin shi, muka ce to bari a wanke. Aka kawo mata wani kaya kuma aka mata wanka da taimakon ita Malama Safiya. Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah Ta'ala. Amma kuma ni ina gani ya kamata mu iyaye mu ringa kula da yayanmu, ba matan ba har mazan. Idan har za ka bar 'yarka ta je biki, bai kamata muna bar yara suna kwana a gidan biki ba. Kuma ya kamata mu san bikin ma na wane ne, su waye ƙawayenta ɗin da za su je biki tare, so da idan ba a ganta ba an san wanda za baka. Yarinya ta ce zan je biki, ba ka ce ta je. Ya kamata ka san iyayen yarinyan wanda 'yarka ko 'yarki za ta bi ta zuwa gidan biki, kuma ka san gidan bikin, ina gidan bikin yake, wanda in ya wuce awanni kaɗan baka ga 'yarta, za ka iya zuwa gidan ka tambaya ina wance. Don da a ce sun ɗauki irin wannan mataki, ya kamata su san cewa 'yar bata nan.
To kamar yadda na faɗa tun farko, al'umma, ya kamata iyaye idan kuna da 'ya'ya, ya kamata a san inda suke zuwa domin a san halin da suke ciki. Yanzu babban ma dalilin da ya sa muka kawo muku wannan bidiyon, ba a san iyayenta ba, ba a san daga unguwar da ta fito ba. Shine muka saka bidiyon dan Allah duk wanda ya san iyayenta ko san ya santa sai ya muna magana domin a sada su da ita. Muna godiya, Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.
Addini ba ruwanta da kaza, menene kaza, ana mana gori, ana mana kaza, mun musulunta. To kin ga inda muka shigo nan, kin ga inda muka shigo. Mu yan da'awa ne wanda muke ƙoƙarin musuluntar da irin wayannan din. In aka shigo musulunci ba a wa mutum gorin shiriya, ba a wa mutum gorin shiriya.
Kuma duk wani musulmi isan wannan, duk wanda ya ce zai gori shirya, to kaga kenan duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zaka musu gori kenan. Khalifofin musulunci gaba ɗaya musulunta suka yi. A cikin wa'annan sahabban nan an samu 'yan daba a ciki, jajayen wuya, goje-goje nawa aka samu a wancan lokaci, amma Allah ta'ala ya yafe musu, suka musulunta kuma suka yi musulunci aiki. Ba a gorin shirya. Kuma Allah ta'ala da kanshi ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah ta'ala ya ce yana son masu tuba, tubabbu wanda ake musu gorin tuba, a ce ga ta nan tubabbiya, har wasu masu kiyasa arniya, jikan arna. Wallahi muna fuskantar wannan matsalan a ƙungiyar da'awa. Sai ga sun zo suna kuka sharban sharban saboda mai jahilan yan uwanmu musulmi ko wanda suke tunanin an haife su a musulunci suna musu gorin shiriya. To duk wanda ya wannan jahili ne. Na biyu, ko bai fahimci addini ba. Kuma na uku, ya ji tsoron gamo shi da Allah, ko kan ya mutu za a iya jarabta shi. ‘Ya'yan namu nawa ne wanda aka haife su a musulunci yanzu ba sa sallah? Yanzu wani tsohon gwamna namu nan na jihar Kaduna, ‘ya'yan shi ba sun fito midiya sun ma daina sallah, sun ma ce ba su ma da Allah ba. Su da haife su a musulunci suka bauɗe kuma ya kenan? To kun ga wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu dinga kula da shi. Kai baka san ƙarshen ka ba, amma ka dinga ma wani gorin shirya, ba daidai ba ne wannan. To ke Hadiza Gabon da kika buɗe wannan ƙofar, yanzu ya zama abin da ake tattauna shi yanzu a social media. Me amfanin shi? Me ya janyo kenan? Kin tsaga mana bango da kadangare isa mu wurin shiga. Har wasu kiristoci masu yawan tsokana da maganganu, duk da yake akwai yarinya guda ɗaya ta ɗan fi ɗan kan gado haka, tana ɗan yi maganganu haka, takan ɗan yi balancing, amma ita ma dai tana tallan kiristancin ne. Duk inda samu yar gaba sai su zo su sa da wayo, sai su ga ɗan tsomo baki. Duk abin da ya shafi addinin musulunci, bari mu ga mu ku kuma ku daina tsoma mana baki. Muna da bakin magana da za mu yi addressing wannan issue din. Kuma kiran ku muke zuwa ga musulunci, domin shi ne addinin gaskiya. Duk wani kame kame da bayyana gashi da kuke yi, da bayyana tsaraici da wuya da cinyoyi a waje da ƙirji, duk haramun ne. Bible ɗinku ya hana, kuma saba ma ku ba a Bible ɗinku ke kun saba masa. Domin kenan kuke kiran mutane zuwa gare shi? Ɓanna da karuwanci. Sai aka sai ga mutane sun fito wai da sunan wai suna faɗakarwa, amma da haka sai ga kawai a zinace suka fito, mazinata ne, a zinace, a karuwance. Kin sa jan bakin fito wai ke kina jan hankali, kina kyakkyafta idanu, wai ke ma kina faɗakarwa ne. Kike faɗakarwa ko kina neman maza? Idan faɗakarwa ne, ko ma ki shiga irin shigar da Mary mahaifiyar Annabi Isa ta yi, kuma kuke zana ta a haka, sai mu gane cewa ke mai tarbiyya ce. Amma sai ga mara tarbiyya wai shi ne zai koyar da tarbiyya. To Larabawa suna cewa faqidu shay la yu'ti, marashin abu, mara abu baya ba da wannan abu. To me zai bayar? Ya ba da babu? Ita kanta ita ma Hadiza Gabon din, ke baki da aure, ke baki da mutunci, baki da kan gado, baki da natsuwa. Kawai sai nake yake harɗe kawai kina maganganu da mutane, kina zara idanu, kina wa ya saki? Me kike nema? Me kike so ki shuka a cikin mutane in ba sharri ba da bala'i? Musulunci ya halatta miki wani abu in dai ke musulman kirki ce? Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma mu gane, mu zanto masu kan gado, masu saiti. Muna kira zuwa ga mahukunta da ai gaggawan su gaggawan rufe wannan dandalin na wannan yarinyar, don rusa tarbiyya take yi. Hukumomin Hizba, hukumar shari'a, gwamnatoci akan wannan abin da kyau. Suna ɗaya daga cikin masu rusa mana arewa, ba ci gaban arewa suke kawo ba. Ba da tare a yi maganar addinin musulunci, kwaɓa suke ma mutane. Mutane ana shahada a shiga dauji. Ga irin abin da su Malam Adam Ashaka suke yi, irin su Baban Chinedu. Kun gani? Kun ga madalla da irin su Baban Chinedu. Kin ga shi bai zauna ya buɗe studio ba, Wanda in ya buɗe studio sai ya fi ki kasuwa. Rawan nanayen ne ya fi ki iyawa, amma Allah ta'ala sai ta mana shi. Ashe jami'in musulunci ne. Gashi na a shiga daji da shi a musuluntar, ai kaza ai kaza. Ya kalubalanci Kirista a social media masu kasawa da amsa. To ke ma da aikin da awon kika shigo ake da ke, da sai mu ce madalla da abin da ke yi, amma dai ki aure tukuna a farko. Wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi kenan. Amma ba mu ta kallo, muna ta scrolling, muna ta like, muna ta forwarding, muna ta waye da sauran. Wannan shirme ne, bata musulunci ta yi. Kin je kin ɗauko mace kawai, kin zo kina jefa mata tambayoyi na kwakwa, ta burkice ita kuma. Ni ya ɗauka makwaya ta sha a wannan lokaci. Matan ta dinga maganganu tana su kuwa, ta ya gonan, ta ya gonan, ta cewa duk yan Kannywood daga mai bakin uwa sai wanda kaddara sai wa ta ce hakke ta hada hadda ita Hadiza Gabon din, ita ma da bakin uwa a jiki. Kaga wannan, ka gani, ta yi maganganu iri-iri. To saboda maganganu ne ba awo, ta faɗi abin da ke zuciyarta kawai, ba ruwanta ko ma komai ta banjan fanjam. To abin da ya fi ƙona mana rai shine da a taɓo maganan addini. Me kake yi maganan addini? Ko me kake bankaɗo wani abu na sirrin mutane? Kuma wannan shine abin da kike yi ta jir, haka kike yi. Muna bibiya ai, muna gani. Wannan ɗin kawai ba ma cewa komai ne saboda shirme ne, amma saboda kin taɓa addini. Ko lokaci ki gayyato wani malami ya zo ya ta bada fatawa sa ransa, abinda gaba ɗaya ma inda musulunci daban, shi inda ya daban. Ya yanke wani jeji kawai, ya nausa, ya ta tafiya shi kadai, ba wani mai bin shi, har a gidan shi ba mai bin shi. Ai mun san shi, mun san shi haɗaka wala har gida mun san shi. Shi wannan malamin da ke gayyatowa a Kano a Rijiyar Zaki, wallahi mun sani. Aka magana gaskiya shine rudan da ke ma ke kiya ta Yahudawa ɓadda musulmi, sai ku ɗauko wani malami mai faɗan sa rai kawai a wani abu, shi ke zo ita maganganu, ba ya ce kaza haramun ne, ba ya ce kaza haramun ne, ai fim ma, ai fim ya halatta, ai sana'a ce. Ya kamata mu ga 'ya'yan malam a ciki, mu ga darakta a cikin 'ya'yan malam, eh mana, mu ga 'yan rawan nanaye a cikin 'ya'yan malam. Amma malam ya killace kansa, ya killace iyalansa, ya buɗe makarantun haddan Qur'ani, yara suna haddace Qur'ani, amma su 'yan fim ɗin ba za a ce an ba su admission kyauta ba, su zo a sa su 'yan fim ɗin zo su yi, 'ya'yansu su ma su zo su yi karatu, su zanto mahaddacin Qur'ani. Ya malam zai ma musulunci haka? Wannan ba daidai ba ne. Wannan muna fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne, har malam ɗin shi ma har shi koya mana wa'azin fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne, kowa tana taɓawa. Ko malam ba a mai wa'azi? Annabi ne shi, shi aka ce abi. Wannan shine magana gaskiya. Saboda haka Hadiza Gabon, ba ma buƙatan wannan podcast ɗinki, studio ɗin a rufe shi, studio ɗin a rufe shi a nan garin Kaduna. Ai jihar mu ce, garinmu ne, dole mu gaya miki kin zo garinmu, don mu yan jiha ne haifafu, wa walidin wa ma walada, gaba da baya, tip da taya, mu yan jihar Kaduna ne. Saboda haka wannan studio ɗin ba ma buƙatar shi. Hukumar Hizba ta jihar Kaduna da JNI, ya kamata wannan al'amarin podcast ɗin studio ɗin a rufe shi. Ku duba al'amarin nan da kyau. Tana mai da hannu agogo baya. An shiga daji, an je ana musuluntar da mutane, ke kin zo kina ɗora wa mutane kyamara, kina bankaɗe bankaɗe. Gashi kin buɗe ƙofa wanda ba musulmi ba. Daman na sha gaya muku ai, ko malamai in za su yi magana ya kamata mu dinga tauna abin da za mu faɗa a social media. Kawai mutum je ita rashin kan gado, hatta irin wani abubuwan duk da ake yi, ana wani sa wani musussuka da wani wane ne ya taɓaro hauka, wani sunan shi ya san Qur'ani, a ta biya musu. Sai wani hoto da su ma su zo su yago magana ba sa kayawa, duk da sunan da'awan gaskiya. Komai gaskiyarka da ayoyinka da hadisanka, ya kamata ka sani in za ka yi magana a yanzu duniya ce take kallon ka. Wani zai yanki zancenka ya je ya kafa hujja ya ce ga ma musuluncin ga yadda yake. To ba daidai ba ne. Ya kamata duk abin da za mu yi shine mu faɗa abin da yake mai ma'ana kuma a inda ya dace, kuma da usulubi mai kyau. Shine ainihin ma'anar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.